Ainihin azumin Ashura. Azumin Tasu'a da Ashura a wannan ainihin shekarar sun dace daidai Juma'a da Asabar. Za a yi azumin Ashura idan bai dace da ainihin ranar Asabar da aka hana ba, amma in ya dace to haramun ne a yi shi kamar gobe. Na haka azumin Ashura na gobe bai halatta a yi shi ba saboda ya dace da ainihin ranar Asabar. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "La tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaikum." Wannan hadisi babu ko shakka cewa hadisi ne sahihin hadisi. Don haka azumin Ashura a gobe to ba sunna ba ne, yin shi bai halatta ba. Ya rage yau. Shin yau kuma ko yin azumin na Tasu'a tun da ya yi daidai da Juma'a, ware ta ita kadai nan kuma ko daidai ne? Eh, daidai ne. Bai shigo cikin hanin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya cewa kar ku ware ranar Juma'a da azumi ba, sai dai ku haɗa ta da wani yini kafinta da kuma wani yini bayanta. Bai saba ba. Abin da yasa bai saba ba, saboda wannan azumi ne lahu sababun. Da haka idan Juma'a ta faɗo ta yi daidai maka da wata rana da kake azumi mai sababi, ko da ita kaɗai ce, kuma ko da baka azumci wata rana kafinta ba, to za ka ainihin iya yin wannan azumin kamar azumin yau za ka iya yi. Saboda me? Saboda rana ce wadda tana da sabab nata. Ina fata an gane. Amma azumin da za ka tashi yin shi kawai ka yi shi yau Juma'a, to shine aka hana. Amma misali ka saba yin azumi yau, kai azumi gobe ka sha, sai kai azumi ranar Laraba, ranar Alhamis sai ta zama maka hutu, ranar Juma'a za ka tashi da azumi, to babu laifi ko kaɗan a nan. Amma kawai ka ware ita ranar Juma'a da nufin azumi, to wannan shine aka hana. Amma in ta yi musadafar wani azumi ne da kake ɗaiɗaiɗaiɗai sai ta faɗo kan Juma'a, wannan ba a hana ba, babu laifi. Ina fata an gane. Dangane da azumin ranar Asabar, mun sha yin bayanai a kai. Ka je ka samu ainihin ƙasar da muka tsaya muka ta karkare muka yi bayanai a kai akan azumin Asabar. Amma azumin gobe bai halatta a yi shi ba, kamar yadda in Asabar ta daidai da rana Arafa ba ta halatta a yi wannan azumin ba, kamar yadda idan har da kana azumi ka sha ranar Laraba, ranar Alhamis ka tashi da azumi, ka sha ranar Juma'a, za ka tashi da azumi ranar Asabar, to sai ka ainihin tsallake Asabar ɗin, ba za ka yi ba. Waɗannan ƙa'idojin su ne ya kamata musulmi su tsaya su dube su, domin su ne suke daidai, domin an haɗa hadisan ne gaba ɗaya an gudanar da fatawa a kansu. Ba wai a riƙe hadisan ɓangare guda ainihin wato a ce kawai ya halatta ba. Sannan duk wani saɓani da za a kawo cewa wai malamai sun yi, Allah Maɗaukakin Sarki a Ƙur'ani cewa: "Wa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah." Duk saɓanin da kuka yi akan komai, akwai hukuncin shi a wurin Allah. So da haka bai yiwa ya zama ba mu da ilimi na tahqiqi, wato ba mu da ilimin tacewa da tantancewa da tankaɗewa da rerewa da regewa, mu fitar da abin da yake asalin shi ne ake nema. Asalin abin da ake nema ingantacce, nagartacce, meye ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin maganganun guda biyu, a yi ko kada a yi? Idan har ya yi kaza to kaza, to dole ne sai an tattara jumillar nasoshin sannan za a iya tacewa. Malamai sun bayyana cewa na daga cikin hanyoyin 'yan bid'a wajen aiki da sunna shine ɗaukar sunna ba tare da har haɗo hadisan da kuma tacewa ba. Don haka da'abi ne, ɗabi'a ce ta 'yan bid'a, kawai mutum ya ɗauki sunna kai tsaye a cikin hadisi ba tare da ya dubi ainihin wato yaya wasu hadisan suke ba. Na daga cikin ire-iren waɗannan hanyoyin shine ɗaukar sunna kai tsaye ba tare da duban yaya magabata suka yi aiki da ita ba. Ina fata an gane. Wannan na daga cikin ƙa'idojin da Wani profesa na hadisi, Profesa Unais, mutumin ƙasar Indonesia ne asalin shi, a Jami'ar Islamiyya, Kulliyatul Hadisi Sharif, ya zauna yi ainihin wato rubutu na musamman a kai, ƙa'idoji ko hanyoyin da ake bi a wa sunna kyakkyawar fahimta. Na daga ciki shine ka yi ƙoƙarin tattaro dukkan hadisan da ke magana akan abu, sannan kowanne ka rinka duban shi, amma kana duban shi kana haɗa shi da ɗan uwan shi. Da haka za ka yi maganar zakka, ba aya ɗaya za ka ɗauka a cikin Alƙur'ani ba, sai ka bi duk wata aya da ta maganar zakka kaf ka tara wuri guda. Haka in za ka yi magana ainihin zakka, sai ka bi hadisan da suka yi magana akan zakka kaf ka tattara da su, ka tattaro, ka dube su minan nahiyatil hadisiyya, minan nahiyatil diraya, min nahiyatil diraya, ka dube sun inganta hadisan. Sannan ka dube su minan nahiya al'usuliyya, shin yaya fassara su tukuna, an fassara su daidai? To sa'an nan sai ka dubi mahiya aqwalul a'immatul ulama al-ajilla, menene manyan malamai suka faɗi game da waɗannan hadisan? To sa'an nan menene saɓanin da malamai suka yi? To sa'an nan al-muwazanatu wat tarjih, sai kai ƙoƙarin gwada dalilan, sannan sai ka tabbatar da abin da yake daidai. Idan baka da ilimin waɗannan abubuwan, yana nuna bai halatta ka yi magana a cikin addinin Musulunci. Addinin Musulunci ba a magana da agaji, ba a magana da ainihin hamasa, wato saboda kawai kana son ka agaza wa addini, saboda kana so kawai ka ga mutane suna saba ma Allah, kana so su daina saba ma Allah. In ba ka da ilimin gyaran su, ilimi wanda za ka bayyana musu daidai, kar ka yi. Shin wannan maganar kuma shin da'awa ce kenan ta cewa muna da ilimi ne mu, ma'ana mu malamai ne sannan muke magana? A'a, amma a ƙa'ida shine ko kai ba malami ba ne, amma akan duk abin da za ka yi magana, to ka tabbata tukuna ka san abu. So da haka akwai bambanci a tsakanin almujtahidul mutlaq da almujtahidul khas. Almujtahidul mutlaq shine duk mas'alar da ta taso zai iya ijtihadi, ya ainihin yi isdarin fatwa akai, kowace mas'ala ce. To wannan ana kiran shi mujtahidi mutlaq. Idan ba za ka iya wannan ba, to akan duk abin da ka san za ka yi magana a kai, to ya zama ba za ka yi ne an takalidin ba, dole ya zama kana da ijtihadi khasun naka a wannan fagen. To idan ka gaza daga wannan, wadda ita ce martaba ta farko ta ijtihadi, to kuma shikenan bai halatta gaba ɗaya kai magana akan komai ba. Shine idan za ka iya karantar da Ƙur'ani, hadisi, fiqh, Larabci, tajwidi, komai da komai, dirasa islamiyya khassa, ka zo. In ba za ka iya ba, eh, zo mu baka kaza guda ɗaya ka karantar. Sai ka ce to ai kai ba za ka iya ba, za ka iya karantar da Qur'ani ba, ba za ka iya karantar da tajwidi ba, za ka iya karantar da hadisi ba, ba za ka iya karantar da fiqh ba, za ka iya karantar da ko ɗaya ba. To amma kana so kai magana a kai, dan me? Ma'ana lasta min al'iri wala min an-nafir, kai baka iya duka ba, baka kuma iya ko ɗaya ba, to bai halatta kai magana akan ko ɗaya ba kenan. Dan haka ku kiyaye, imma ka zama mujtahidi mutlaq kamar mafi yawancin malaman sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman, irin su ainihin wato manyan malaman sahabbai kamar su Jabir ibn Abdullah, Abu Qatada, Aisha, Abdullahi dan Umar, Abu Sa'id al-Khudri, Ibn Abbasin, waɗannan duk mujtahidai ne mutlaq. To akwai kuma waɗanda za ka same su mutakhassisai ne a wani fage. To in kai ka kasance daga cikin mutlaq, duk matsalar da ta taso za ka iya zuwa ka bincika ta, ka zo kai magana a kai, kenan ka zama almujtahidul mutlaq. Amma matsala ta taso, kai baka ma san ta ina za ka bullo mata ba, ka bincika ta, balle ta yaya ma za ka iya bayani a kanta, to bata. To a cikin matsalolin addini akwai wadda in ta taso za ka iya bincike a kanta, babu ko ɗaya. To bai halatta kai magana ba kawai saboda sun naɗa ka kai ne malamin ƙungiyarsu, saboda sun ce miƙe kai ma ka faɗa, miƙe ka wakilce mu. Kai za ka yaudari kanka a cikin duniyar ilimi in sun yaudare ka a cikin duniyar ƙungiyanci ko ɗariƙanci. Saboda haka jama'a, azumi ranar Asabar in dai na nafila ne, ko da yana da sabab, Azumi ranar Asabar, in dai na nafila ne, ko da yana da sabab, to bai halatta a yi shi ba. Kamar yadda dukkanin azumi kowane iri ne, duk sababin shi, bai halatta a yi shi ranar sallah ba, ko azumin kafara ko azumin zihari, kowane iri bai halatta a yi shi ranar sallah ba. To haka azumi na nafila kowane iri, lahu sababun au laisa lahu sabab, a kayi kafin Juma'a ko za ka yi kaza ko duk ma yadda za a yi, in dai azumi ne a ranar Asabar na nafila, haramun ne, ba makaruhi ba. Idan kai azumin bai yi ba, kuma kana da zunubi, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce: "La tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaikum." Waɗannan ainihin wato ƙa'idoji na hani sun yanyame hadisin ko ta ina. Me kake tunani game da azumin ranar sallah ƙarama ko babba? Cewa aka kawai naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama an saumi yawmil eid, Annabi ya hana ai azumi a ranar sallah. Wannan na daga cikin matakai na farko na ƙa'idojin hani, amma kowane malami ya yarda cewa azumi ranar sallah haramun ne, amma cewa kai naha Rasulullah, naha. Amma wannan cewa la tasumu yawma sabti illa fi mafturida alaikum, hanin ya kai tsanani ƙwarai da gaske. Idan baka sani ba, wannan kai jahili ne akan abin, ba za a iya kama ka ba. Amma in har ilimi ya isa gare ka, to duk wani ta'wili ba naka ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.